Suke cika. Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai afuwa ne, mai gafara, mai yafiya ga dukkan wanda ya nemi tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da falalarsa ne da datarwarsa yake karɓa mana kyawawan ayyuka da muke gabatarwa. Da falalarsa ne da datarwarsa yake gafarta mana zunubanmu, yake daidaita mu lokacin da muka zame. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai rayawa, shine mai kashewa, shine mai bayarwa lokacin da ya ga dama, ya hana a lokacin da ya ga dama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine wanda yake baka ikon dariya, ya baka ikon kuka. Ya ‘yan uwa, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu gode masa a bisa ni'imominsa wanda ba za su kirgu ba tattare da mu. Sannan mu yi kabbara domin godiya zuwa gare shi. Allahu akbar, Allahu akbar, adadin alhazan da suka ɗaura tufafi ko suka yi ihrami. Allahu akbar, Allahu akbar, adadin waɗanda suka ga Ka'aba suka yi tahiya da sallama zuwa gare ta. Allahu akbar, Allahu akbar, adadin waɗanda suka yi ɗawafi suka sumbanci Hajarul Aswad, suka yi sallah a maqam Ibrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya mana idi wani mafaka ce, wani masdari ne wanda za mu farin ciki, yaranmu da ƙananunmu, mata da maza. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shine mai gafarar zunubi ga duk wanda ya koma zuwa gare shi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala a fili da ɓoye, a dawwame da ainihin yanyankewa. Mukan gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu zuwa ga musulunci lokacin da wasu suka kauce, ya shiryar da mu zuwa ga imani lokacin da wasu suka rasa wannan, ya ciyar da mu a lokacin da bayi suke cike cikin yunwa. Ya ‘yan uwa, mu sani da ba don horewa da datarwa ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, da ba mu shirya ba, da ba mu sadaka ba. Ya Ubangiji, ka saukar da nutsuwa zuwa gare mu, ka tabbatar da dugaduganmu akan daidai da kuma kira zuwa ga daidai ɗin. Ya ‘yan uwa, mu sani hakika shi idi kabbara ne da farin ciki da biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dama haka al'adar musulmai take, in mun zo kiran sallah kabbara muke mu girmama Allah, in mun zo ta da sallah kabbara muke mu girmama Allah, in mun zo ainihin iqama kabbara muke mu girmama Allah subhanahu wa ta'ala, idan mun zo yanka kabbara muke mu girmama Allah, in an mana haihuwa kabbara muke mu girmama Allah, idan idi ya zo sai mu tarana ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shiryarwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake gaya mana cewa ku rinka cika ƙirga, ku gode wa Allah ta hanyar kabarbari zuwa gare shi a bisa abin da ya azurta ku da shi. Ya ‘yan uwa, mu sani idi ɗa'a ce bayan ɗa'a. Ba a sanya mana idin azumi ba sai da muka gabatar da Ramadana kwana 30, sannan ƙarshen kwana 30 sai aka ce mai idi mai farin ciki. Ashe farin cikin musulmi baya kasancewa sai bayan wata ibada, sai bayan wata ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a sanya mana wannan idil adha ba sai lokacin aikin hajji. Masu hajji suna hajji, suna ibada, ana kabarbari, ana gode wa Allah, sai aka ce mu rufe shi da farin ciki da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya uwa, wannan shine idi a musulunci, yana zuwa bayan bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Kada mu rinka hada shi da sabon Allah. Ya ku masu neman aljanna, ku miƙe ku roƙa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku masu neman yarda da masu neman tabbata akan ɗa'ar Allah, mu sani yau rana ce ta farin ciki da albarka da alkhairi.
Farin ciki ba zai hana mu mu ci abinci mu ci nama ba. Cin nama da cin abinci ba zai hana mu farin ciki da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya mai neman aljanna, tashi ka nema gurin Allah cikin wannan rana mai albarka. Tuba, aminci da farin ciki ya tabbata ga wanda suka azumci waɗannan kwanaki, suka yi sadaka a cikinsu, suka tsaya wa dararensu. Aminci da lada ya tabbata ga wanda suka fitar da kuɗi suka siyo abin layya, za su yanka shi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Amincin Allah ya tabbata ga wanda suka tsayu suka yi ta istighfari wa Allah subhanahu wa ta'ala dare da rana. Mamakin wannan addini mai girma, addini na Musulunci, Ubangijin addinin yana kiran mu zuwa ga daidai. Idan mun aikata ya ba mu lada, in mun yi, in ya kirawo mu mun amsa, ya ba mu ladan abin da muka gabatar. Ubangijin addinin ya shar'anta mana aikin hajji, ya sanya Ka'aba ta zama makoma. Ma'anar masaba shine makoma, ko da ka je idan shekara ta dawo hankalinka yakan koma gurin. Duk duniya lokacin aikin hajji kowa hankalinsa ya koma zuwa ga Makka, ya koma zuwa ga aikin hajji, ya koma zuwa ga ainihin Saudiya. Wannan horewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yan uwa, mu sani muna haɗuwa a wannan guri bisa tuta guda ɗaya, muna ƙudiri cewa Allahnmu guda ɗaya ne, alƙiblanmu guda ɗaya ce, addininmu guda ɗaya ne, manzanmu guda ɗaya ne. Mu sani Musulunci haɗawa yake, baya rabawa. Me isa muke rarraba kawukanmu? Me isa muke sanya son zuciya a cikin mu'amalanmu ta yau da gobe, ko mu'amala tsakaninka da ɗan uwa, ko tsakaninka da almajiri, ko tsakaninka da malaminka? Musulunci haɗawa yake, baya rabawa, ya ɗan uwa. Musulunci kira yake a dunkule, a haɗu guri guda. Aka sanya mana salawatul khams, aka ce bai halatta ka yi a gida ba sai ka shigo masallaci. Aka sanya mana sallar Juma'a, bai halatta ka yi ta a gida ba sai ka zo masallacin Juma'a. Aka sanya mana sallar Idi, a haɗu masallatai da yawa na kamsin salawat, a ga juna, a gaisa da juna, a taya juna murna. Ya ‘yan uwa, mu sani a cikin wannan rana mai albarka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu yanka abin layya, khilafan saɓani na malamai. Wasu suna ganin wajibi ne, wasu kuma suna ganin cewa sunna ne. Mu sani wannan aiki sunna ne ta Annabi Ibrahim, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya yi layya da ɗansa. Annabi Ibrahim ya gani a mafarki, yake gaya wa ɗansa: "Ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara." Ɗa ya miƙa wuya ya ce da baba: "Mu aikata aikin Allah." Baba ya yadda, ɗa ya yadda, baban zai yanka ɗansa wanda ya daɗe ba shi da ɗa. Ɗan ya miƙa wuya baban ya yanka shi, duk irin yadda rai take so ta rayu a duniya. Ya ‘yan uwa, Annabi Ibrahim da ɗansa sun miƙa wuya zuwa ga Allah, amma a yau sai mu kasa miƙa dukiya mu siyo dabbar da za mu yanka. Ashe da mu aka ce mu yanka ‘ya'yanmu ba za mu biyayya ga Allah ba kenan? Annabi Ibrahim da ɗansa sun miƙa wuya su biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To mu mai isa a cikin dukiyar da take batta zami a duniya ba za mu miƙa wuya ga hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ba? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sunnanta mana wannan ibada, za a yi ta ne a cikin dabbobi na ni'ima waɗanda suke samaniyata azwaj, gida huɗu ne amma guda takwas ne: raƙumi da raƙuma, sa da saniya, rago da tinkiya, akuya da ɗan akuya. Amma jinsi guda biyu na farko, sa da raƙumi, aka ce ya halatta mutum bakwai su yi tarayya a cikin kowanne ɗaya daga cikinsu. Kowa ya kawo kuɗi su yi tarayya, su yanka da sunansu gaba ɗaya da niyyar Allah subhanahu wataala ya karɓa musu. Ba a yankawa sai wanda ya kai shekara 5, ya cika shekara, ya shiga shekara ta shida. Haka su kuma jinsi na awaki, tinkiya ko akuya, ba a yankawa sai wanda ya yi shekara, ya cika shekara ta biyu.
Amma ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ba shi da ikon ya sai ɗan shekara 1 ya shiga ta biyu, ya nemi 'yar wata 6 ya siya a cikin tumakai, za ta isar masa. Amma mutukar idan kana da ikon ka yanka 'yar sama da shekara 1, ka nemo 'yar wata 6 ka yanka, to ka tabbatar muna shaida maka cewa balangu ka ci. Da naman layyanka da balangun bakin titi duk hukuncinsu guda, ba za ka samu ladan layya ba. Yayan uwa, siffar dabbar da ake layya da ita, ana so a samu siffa ko dabba ƙoshashiya mai mai, saboda Allah za ka bawa, ya kamata kai ma ka zaɓi wanda za ka bawa Allah. Kada ka rinka sadaka da abun da in an baka ba za ka karɓa ba, kai sai an maka magiya. Saboda haka Allah za ka bawa, zaɓi wanda ya fi kyau, mai girma, mai kaza, ka miƙa shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ya hore masa ya sai rago ko tinkiya ko makamancin haka, ya halatta ya yanka da shi da iyalinsa gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da raguna guda biyu. Da ya zo yankawa ya kabbara, ya ambaci Allah, ya ce: "Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad." Ma'ana, Allah ka karɓa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka karɓa wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka karɓa wa ahalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta ka yanka ga 'yan gida gaba ɗaya, ka ku shiga cikin lada. Ya halatta mutum ya yanka ga mahaifinsa, ma'ana Allah ya haɗa ladan da shi da iyayensa, sawa'un sun mutu ko suna rayu, Ubangiji zai kai musu lada a ainihin cikin kabarinsu. Ya ‘yan uwa, duk wanda Allah ya hore masa yayi wannan ibada mai girma, haramun ne ya sai da wani abu daga cikin wannan nama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa man ba'a jildi udhiyatihi fala udhiyata la. Duk wanda ya sai da fatan layyarsa, Allah ba zai karɓa masa layyarsa ba. Kadai abin da ake da naman layya, akan iya ware wanda za a ajiye a gida, akan iya ware wanda za a ci a lokacin, a ware wanda za a yi sadaka, a ware wanda za a yi kyauta ma al'umma gare shi. Wannan shine abin da aka sunnanta mana mu gabatar a cikin naman layyanmu. Ba a ba mu dama mu siyar da komai daga ciki ba, saboda Allah muka yankawa. Shi kuma Allah ba ruwansa da nama, ba ruwansa da jini, kadai wanda ya yi dan shi yake karɓa ma. Idan Allah ka yankawa, akwai bayin Allah, sai ka raba musu. Su ne inni ja'ilun fil ardi khalifa, su ne kalifofin Allah a ban ƙasa. Sai ka ɗauka sai ka ba su wanda ka bawa Allah subhanahu wa ta'ala, sai lada ya tabbata. Ya ‘yan uwa, mu sani wannan yanka yana farawa daga yau bayan an yi sallar Idi, liman ya yi yanka, kowa ya koma gida, sai ya je ya yanka abin layyarsa. In an ba a sami dama ba, ya halatta a yanka gobe Lahadi. Idan ba a samu dama ba, ya halatta a yanka jibi Litinin. Daga nan kuma yanka ya ƙare. Duk wanda bai sami iko ba, sai dai ya yi haƙuri ya tara zuwa shekara mai zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmama wannan ibada lokacin da yake cewa duk wanda Allah ya bashi iko ya layya, bai nemi abin layya yayi ba, kar ya zo masallacin. Wannan hadisi ne da malamai suke nuna cewa layyan ma kamar wajibi ce, ko da wasu malaman sun tafi akan ba wajibi ba ce, amma lalle za mu kalle ta cewa sunna ce mai ƙarfi. Ya ‘yan uwa, kada mu rinƙa rowa ga addinin, kada mu rinƙa yi wa Ubangijin mu rowa. A'a, mu ɗiba, ba mu san wanne kusanci ne Allah zai karɓa mana ba. Yayan uwa, akwai kabarbari da ake a cikin waɗannan kwanaki masu albarka wanda ake kira ayyamut tashrik, kwanaki guda 3 da na ambata mana, za mu je mu ta ainihin kabarbari. Malamai suke cewa duk inda kake tafiya ya halatta a ji kabbararka tana tashi a cikin waɗannan kwanaki mai albarka. Har wasu malamai suna ganin ma idan ba ka yin kabbara a koyaushe, in ka taƙaice ta da iya bayan sallolin farilla, bid'a ne. Dole ya zama ka hada da ragowar lokuta, sai kuma ka hada da ta bayan sallar farilla. Amma ka keɓance iya bayan sallar farilla, to lallai akwai ta cewa akan hadisan da suka yi magana. Ya halatta mu cika garinmu da ambatan Allah, mu cika garinmu da kabbara. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama alamomi na musulunci, hakika alama ce ta takawa da imani.
اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.